Wannan ƙuduri na yi wa dokar masarautu garan bawul dai ya gamu da karatu samfurin shaf-shaf, inda a cikin ƙasa da kwanaki 2 aka yi masa karatu na ɗaya da na biyu da na uku, aka kuma buga masa guduma da ke nuna cewar majalisa ta sallame shi, sauransa kawai sanya hannun gwamna. Kunshin dokar dai ba shi da wani dogon turanci, domin ƙarara ya bayyana cewar a koma gidan jiya, ma'ana dai ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Inda aka ajiye dokar naɗin sabbin sarakuna wacce aka yi ta ranar 5 ga watan Disambar shekarar 2019 da kuma wacce aka yi a ranar 8 ga watan Mayun shekarar 2019. Wato dokokin da suka naɗa sabbin sarakuna huɗu da kuma sauke sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Sai dai kuma ana tsaka da muhawara akan dokar sai 'yan majalisar jam'iyyar adawa ta APC suka fice daga zauren majalisar. Ayuba Labaran shine bulaliyar marasa rinjaye a zauren majalisar dokokin ta jihar Kano. Ya bayyana dalilin su na ficewa da ƙin amincewa.
Duk abin da aka zo da son zuciya, dole ne in ka ba da gyara a kansa an ƙi, to ya kamata ka kauce wannan abun. Saboda dokokin nan da ake magana an kira su a gyara, yes, haka ne. Majalisa tana da dama ta kira kowace irin doka da ta yi ko ta gabata ta gyara, musamman abin da ya shafi ci gaba. Amma wannan dokar da aka kira za a gyara, doka ce wacce aka rusa ci gaban da gwamnatinmu ta kawo ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Lawal Usaini Cediyar 'yan gurasa shine shugaban masu rinjaye kuma wanda ya fara gabatar da ƙudurin wannan doka. Ya ce tun farko an jirkita asalin tarihin Kano, don haka suka dawo da Kano cikin hayyacinta.
Tarihin Kano ya nuna cewar tun bayan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, Kano tana ƙarƙashin sarki guda ɗaya. Kuma duk abin da turawan mulkin mallaka da canje-canje na tsarin mulkin Najeriya ya zo bai ruguza wannan tarihi namu ba. Sai haka siddan aka samu wani yanayi daga gwamnatin da ta gabata ta ƙirƙiri sababbin masarautu guda biyar wanda ta soke ainihin masarauta mai tarihi ta jihar Kano. Wannan doka da aka yi yau ita ma ta soke wa'annan ƙirƙirarrun masarautu guda biyar, an dawo da darajar Kano yadda take.
Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi shine sarkin dawaki babba a masarautar Kano, guda daga cikin manyan masu riƙe da masarautun da wannan doka za ta yi awon gaba da kujerunsu. Ya ce abin da bai yi daɗi ba kuma ba za su amince ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu mu a ganin mu wannan abu da suka yi ba daidai ba ne, kuma ba a yi shawara yadda ya kamata ba. Za mu bar Allah mu ga akwai abin da Allah yake nufi.
Wannan yana nufin za ku je kotu kenan ko kuwa kana ganin kun bar wa Allah?
Eh to ai yanzu abubuwan da aka faɗa, of course ba za mu bari haka kurin ba. Za mu zauna mu yi shawara ko ba za mu yi aiki da ka ba. Abin da shawara ta bayar shi za mu yi.
Shi kuwa Farfesa Tijjani Muhammad Naniya, masanin tarihin masarautar Kano, cewa ya yi dama sun faɗa ba a yarda ba.
Ai tun lokacin da wannan abu ya faru, lokacin shi mai gwamna mai ci a lokacin, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na yi ƙoƙarin janyo hankalin gwamnati cewar abubuwan da ake kuskure ne, ba daidai ba ne. Kuma na ja hankalin gwamnati na ce idan gwamnati ta yi amfani da ƙarfin iko ta yi abin da ta ga dama, to me zai hana kuma in wata gwamnatin ta zo ita ma ta yi amfani da nata ƙarfin ikon ita ma ta yi abin da ta ga dama?
Yanzu haka dai wata majiya ta bayyana cewar tuni aka gayyato masu naɗin sarki domin sake zaɓar sabon sarkin da zai shiga gidan Dabo. Gefe guda kuma masana na bayyana cewar tun baya an rigaya an yi wa sarautar saran kumbuɗuwa. Kuma idan har ba an yi da gaske ba, haka za a yi ta yi wa masarautun jalla kujalla. Kowane gwamna idan ya zo zai iya tahowa da nasa sarkin. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.